Karatun ɗan ba'ura. So yau zaka ji malam wane na tsine ma malam wane, malam wane na tsine ma malam wane, malam wane na kai malam wane gidan wuta, wane wane na kai malam wane gidan wuta. Wa iyazu billahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A sunana Rabban Kanawa ɗan gwagwarmaya, kamar yadda aka sani, a cikin wannan sabon shiri namu da za mu fara gabatar muku da shi mai suna Kaga Jiya Kaga Yau. Muna ɗauke da babban bako wanda mun yi sa'a babban kamo muka idan uba ne ga mutane, zai gabatar mana da kansa insha Allahu Rabbi. A ranka ya daɗe, barka da zuwa, mu ne maka fatan alkhairi.
So barka ka dai.
Da fatan zaka gabatarwa da mutane sunanka da matsayinka.
So alhamdulillah, ni sunana Adamu Usman Mani, sarkin Hausawan Mararaba Gurku, Karu Local Government, Nasarawa State. Na cikakken sunana kenan.
Da akwai abubuwa da suke ta faruwa a wannan ƙasa tamu, ga malamai sun zama wani iri a cikin ƙasa, ganin cewar ku ne iyayen jama'a. Za ka ga malami ya gaya wancan magana, wancan ya yi wancan habaici, wancan ya soki wancan, wancan ya soki wancan. Mai martaba, ba mu san me kuke kallon wannan al'amarin ba, kuma wane mataki kuke bi a matsayin ku na iyayen jama'a?
So alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alayka ya nabiyullah, wassalatu wassalamu alayka ya rasulullah, wassalatu wassalamu alayka ya habibullah. Lallai wannan al'amari ni kan na tabbatar cewa yana bakanta man zuciya. Wannan ya sanya na shiga wasu kafafen yatsa labarai kamar irin su Liberty TV, wanda ina kai kuka na ga mai alharma sarkin musulmi da kuma malamai na wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina kai ƙorafina domin yau ta riga ta zama yau. Abin da sa ce ta zama yau saboda ba sai ka bi mutum a gida ko a masallatai ba ko a wasu wurare ko makarantu. So idan ka faɗa irin kafafen yatsa labarai wannan masu albarka, da insha Allahu za ta isa inda ya kamata ta isa a cikin ƙanƙanin lokaci. So wannan yasa watan na dinga kai kuka a game da wannan al'amari da yake wa musamman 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 a watan wani yanayi da muke ciki a yau. Raddi da 'yan uwa musulmi suke ma 'yan uwansu musulmi. Za ka ga mutum ya tafi, iyayen shi ko alharma ta sa ya tafi ƙasashen duniya ya nemo ilimin addinin shi. To maimakon su zo su yi aiki da ilimin da suka koyo a ƙasashen duniya. So yau abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilaihi raji'un.
Ya zama karatu ne kaman karatun ɗan ba'ura. So yau zaka ji malam wane na tsine ma malam wane, malam wane na tsine ma malam wane, malam wane na kai malam wane gidan wuta, wane wane na kai malam wane gidan wuta. Su sun zama Allah. Kaiwa hukunci kaɗan suke yankewa, suke kai yan uwansu malamai gidan wuta. Maimakon su zo su buɗe makarantu na addinin Allah, su faɗakar da 'ya'yanmu da jikokinmu da mu kanmu. A buɗe makarantu na yaƙi da jahilci. Mutum ya buɗe rassa na haka, kana da shi Adamawa, kana da shi Kano, kana da shi Katsina, kana da shi Sokoto, kana da shi Zamfara, kana da shi Birnin Kebbi. Yau ba wannan ake ciki ba, yau sun koyo karatun kai mutane wuta.
Subhanallah.
In na buɗe website na duniya, na ga abin da yake tafiya, na kalli kuma wasu ƙasashen duniya na Larabawa da wasu ƙasashen duniya daban. So ina tabbatar maka ce ba ni ganin wannan ƙalubale ɗin kamar yadda nake ganin na gidana, gari na, ƙasa ta Najeriya.